Gidan musulmin, tunda musulmai sun rarraba kashi-kashi, to ya kamata ya tsaya ya tantance waɗanne musulmai ne suke yin addini yadda Allah Maɗaukaki ya aiko annabawa da shi. An kauce hanya ko ba a kauce hanya ba. Kar ya ɗauki abun kaman gado kawai, shi ya taso gidan masu kaza to shi suka gada. Addini ba gado ba ne, addini addini ne, al'ada ce ake gado. Saboda haka mutum yi makansa ƙiyamun laili, ya bincika ga iyayensa akan hanya suke miƙaƙa da ko kuma ba a karkace suke. Wannan shine abin da wannan sura take karantar da mu na cewa kada mutum ya zauna ya sake yana ta addini bai san inda aka dosa ba. Ya yi ƙoƙari ya tabbatar da addinin da yake shine daidai, kuma ya tsaya a kai da irin adawar da za a yi da shi da duk sharri da za a ƙulla masa, ya tsaya a kan gaskiya idan ya gano ta. Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da addini, ya karantar kuma ya ce za a rarraba har sau 73, amma kashi ɗaya su ne suke akan daidai. To kaga ba za ka zauna ka sake ba, dole ka tashi ka binciko su wane ne kashi ɗaya waɗanda suke akan daidai ɗin, domin kai ma ka zama akan daidai. Idan ka ɗauki addininka da sassauci, to za a wayi gari za ka yi nadama a ranar lahira. Wannan sura tana karantar da mu wannan. Allah subhanahu wataala ya fahimtar da mu kuma ya shiryar da mu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود.
Na'am. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya fara rantsuwa da taurari alburuj. Taurarin da suke sararin samaniya suna da yawa ƙwarai da gaske. Irin ayyukan da suke yi a sama ya bambanta da ayyukan wasu, gwargwadon abin da ka sani na ilimin sanin irin taurarin da ke sama, gwargwadon irin ilimin da za ka karu da shi kenan. Allah ya ce wasu sama'i zatil buruj. Allah ya rantsuwa da taurari da sama mai taurari guda 12, su ne suke ba da buruji wanda yake nuna wato lissafin wata da lissafin shekara. Masu ilimin falaki da shi suke amfani. Da aka ji masu ilimin falaki akan sa su a gidan rediyo suna ba da bayani a kowace rana. Yau rana za ta faɗi a buruji kaza, yau rana tana cikin manzila kaza. Wani ilimi ne mai zaman kanshi, ilimin falaki na sanin magudanan taurari, shari'a ta yarda da wannan. Amma ilimin wato taurari wanda shi Allah bai yarda da shi ba, ilimin falaki shari'a ta yarda da shi.
Amma ilimin taurari shari'a ba ta yarda da shi ba. Shi ne wanda bokaye suke amfani da shi, a ce mutum yana da taurari kaza, tauraronsa kaza da tauraro kaza, su suke nuna irin alherin da yake da shi ko zai samu. Har ma sukan kutsa a wajen bayyana mai suna kaza in ya auri mace mai suna kaza za su samu arziki, mai suna kaza in ya auri mace mai suna kaza ba za su samu arziki ba. Wannan haramun ne a musulunci. Allah bai sanya mana ilimin arzikinmu a jikin wani tauraro ba. Allah ya sanya mana arzikinmu tun muna ciki. Allah ya rubuta mu kowa arzikinsa. Yin imani da wannan taurari wato kafirci ne. Amma taurari na sanin gudanar dare da rana ko wata da rana, wannan shi mai kyau ne. To shi ne Allah ambace shi a nan, wasu-sama'i zatil buruj. Akwai taurari guda 12 a sama, wanda kowane wata ɗaya yake bayyana, wani watan wani ya bayyana, har su cika 12, shi ne cika lissafin shekara. Akwai kuma a cikin suratul Zariyat aya ta 7, Allah maɗaukaki ya rantsuwa da wasu taurarin daban, ya ce wasu sama'i zatil hubuk. Allah ya rantsuwa da taurari da sama, Allah ya rantsuwa da sama ma'abociyar alhubuk, wato hanyoyi na sadarwa. Duk wata harka ta sadarwa a dalilin alhubuk ake samu. Jiragen sama da suke tafiya a sararin samaniya suna amfani ne da wannan hanya da Allah ya shimfiɗa a sama, wato mai suna alhubuk. Za ka sha mamaki idan aka nuna maka cunkoson jiragen sama a sama, za ka ƙara gane ikon Allah. Akwai na'ura da ke nunawa, a nuna maka adadin jiragen sama da ke sama da inda suka yi gosulo a wani airport za su sauka. Za ka yi mamakin ya aka yi ba sa karo a sama, da suna cin albarkacin waɗannan hanyoyi ne. Kai ne a nan kake gani tafiya suke a cikin duhu, to su Allah ya ba su ikon haɗa na'ura da wannan alhubuk, yadda mai tuka mota yake ganin hanya ba zai tsallaka ya je ɗaya hanyar wani su haɗu ba, to shi ma mai jirgin sama shi ma aka yake ganin hanya a sama. Allah mai iko. Sannan kuma da hanyoyin sadarwa waɗanda suke na al-ikhbariya, al-mar'iyya, hanyoyi na watsa saƙonni na kallace-kallace wanda gidajen talabijin suke amfani da shi. Ana nan ana haɗa na'ura, amma sai a watsa duniya gaba ɗaya sai ta gani. Isa duniya a yau suka ce mata ta zama aulama, wato globalization, ta zama kamar wani ɗan ƙaramin gari ko ɗan wani ɗan ƙauye, komi ya zo kusa-kusa. Yanzu a wayanka ko a talabijin ɗinka sai ka haska duniya ko ina ka san me ake ciki, ba inda yake ɓuya, Ba kuma inda ya zama nesa a sakamakon alhubuk. Sannan kuma su ne suke watsa saƙonni na telefon almiziya wanda ake waya da ita. Yanzu kana nan sai ka ɗaga waya ka kira mutumin da yake Saudiya, kana ƙasa-ƙasa da shi a murya, amma yana jinka, yana jinka, ba sai ka ɗaga murya ba. Wanda yake Amurka sai ku yi magana da shi, wanda yake zaune kusa da kai ba bai ji maganar da kuke ba. Wanda ya san haka abin yake, ba ɗaga murya shine isarwan ba, to sai ga yana waya bai damu kowa ba. Amma wanda yake tunanin cewa shi ɗaga muryarsa ce za ta sa na nesa ya ji, sai ka jin yana waya ya tada hankalin kowa, sai ya damu kowa. Gwargwadon basirarka da iliminka game da waya, to haka za ka yi mu'amala da mutane. Mutum sai waya yana kusa da kai ba ka ji, amma wanda yake waya da shi a nesa na duniya, dubban kilomitoci, amma yana ji. Haka abin da ya shafi rediyo, shi ma abin yana da al'ajabi ƙwarai da gaske. Su ma suna amfani da alhubuk, wannan sarari na sadarwa da ke shimfiɗe a cikin sararin samaniya. Duk wanda ya haɗa na'ura na sadarwa, to zai ɗora na'urarsa ne akan wannan hanya, sai ta isar da saƙo a ko'ina a duniya. Ana labarai a Amurka, amma ko'ina duniya wato tana ji. Wayannan hanyoyi da Allah shimfiɗa mana a sararin samaniya, wato su ne alhubuk wanda duniya take amfani da su a yau da ake ganin duniya ta ci gaba. Ga na jiragen sama, nesa ta zo kusa, ga na waya, isar da saƙonni, saƙo ya zo kusa, ga na yaɗa labarai na kallo a talabijin, komai ya zo kusa, da na yaɗa labarai na sauraro a kunne, komai ya zo kusa, da sauran hanyoyi da ake ƙara ƙirƙiro su a yau. Har duniya ta ƙare ba za a daina ƙirƙiro abin da za a amfana da wannan hanya ta sama ba. Allah mun gode. Sai ya ce wal yawmil mawqut. Allah sai rantsuwa da ranar da aka yi mutane alkawari, ita ce ranar lahira. Wa shahidin wa mashhud. Wa shahidin wa mashhud, malamai sun mata fassara wato da yawa. Waɗansu sun fassara ta da wato ranar Juma'a da kuma ranar Arafa, ana ce musu wa shahidin wa mashhud. Waɗansu kuma sun fassara wannan wato da yini da ake gabatar da shaidu a ran tashin alkiyama, da wanda ake ba da shaida a kansa. Ga masu ba da shaida wanda su ne mala'iku, ga mutane da ake ba da shaida a kansu. Na'am.
قتل أصحاب النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
To nan wani labari ne da ya faru a zamanin Annabi Isa alaihi salam. Alkurani yake ba mu manzon Allah sun sama labari, yake baiwa al'ummar Annabi sun sama labari. Bayan Yahuda sun so kashe Annabi Isa alaihi salam, Allah ya ɗauke shi zuwa sama. Ba su mu dama sun kashe shi ba. Allah maɗaukake ce ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ba su kashe shi ba, kuma ba shi suka tsire ba. Duk wanda yake ganin an tsire Annabi Isa, an gicciye shi a cross, to ba shi ba ne. Walakin shubbiha lahum, wani mutum ne wanda aka sa masa siffar Annabi Isa alaihi salam, shi ne ya fito da kaman ceceniya ta Annabi Isa. Daman sun yi magana da Annabi Isa akan wane ne wanda wato zai yadda ya ɗauki siffar Annabi Isa, Allah ya sa masa siffar Annabi Isa alaihi salam, Allah ya rubuta masa shahada. Za su kashe shi da zimmar sun kashe Annabi Isa alaihi salam, amma ba za su gane cewa ba shi ba ne. Kiristocin yau sun gane cewa ba shi ba ne? Kaga ba su gane ba ne. Har yau Kiristoci suna tunanin Annabi Isa shi ne aka kashe, aka gicciye shi a cross, aka kashe shi. Irin yadda suke kashe mutane a wancan zamanin kenan, sai an haɗa itace, wato irin yadda suke cross, a ɗaure mutum a jiki, a buga kusa a hannunsa da ƙafafunsa, sannan a kashe shi. Allah madaukake ce barrafa Allahu ilaihi, shi Annabi Isa Allah ɗauke shi zuwa sama. Wanda yake da imani shi ne zai yarda da wannan, cewa ga mutum kaman Annabi Isa, kowa yana gani a zahiri zai ce Annabi Isa ne, amma kuma Allah ya ce ba shi ba ne. Kaga imani shi ne zai sa mutum ya yarda da wannan. Ga mutum kana ganinsa a zahiri, babu abin da ya rage a jikinsa na Annabi Isa alaihi salam, amma Allah sai ce a'a, ba shi ba ne. To sai wanda yake da imani shi yake fahimtar wannan. Bayan an ɗauki Annabi Isa da shekara 70, sai wani miƙe yana wa'azi, wato da littafin Injila na Annabi Isa alaihi salam, sunansa Yusuf ibn Dhinuwas. Shi ne tashi yana wa'azi wato da Linjila. Saboda imani da yake da shi da kasancewarsa wato cikakken mumini, Allah sai ka fitar da haske a bakinsa a sanda yake wannan wa'azin. Mutane da dama da Da suka bar addinin Kiristanci a wannan lokacin shine addinin Musulunci, sai suka dinga dawowa cikin Musulunci, suka dinga dawowa cikin Musulunci, sai da ya hada wajen mutum 70,000, wajen mutum 70,000 a wani gari da ake ce masa Najran, a tsakanin maza da mata. Sarkin garin ya kira shi, ya ce ya gaya masa me yake faɗa, bakinsa yake fitar da haske. Idan ya ce Linjila ne, za su kashe shi, saboda a lokacin ba sa ƙaunar littafin Linjila, wato sai wato littafin Attaura, saboda su Yahudawa ne. Don shi yanzu bai Yahude yadda ya tsane ka kai mai ƙur'ani a hannu, aka yi tsani wanda yake da Bible a hannu. Idan kun ga wulaƙancin da Yahudawa suke ma masu Bible, za ku yi mamaki. A halin yanzu a ƙasar Yahudawa, da wanda yake riƙe da Alƙur'ani ta ciki, da wanda yake riƙe da Alƙur'ani, da wanda yake riƙe da Bible, duk a gurinsu wulaƙantattun mutane ne. Amma abin takaici, shi Kirista ya kasa ganewa, yana nan yana ɗan fare ma Yahudu, yana ganin masoyansa ne. Kai sun tsane ka, sun tsani musulmi, amma maimakon ka je ka haɗa kanka da musulmi, sai kuma ke naci kana bin su Yahudawan, kana bin su kaman kare, suna koranka, suna maka wulaƙanci, har yawu suke tofa musu, amma suna nan suna bin su, suna su ne nasu. Su zagi musulmi, su yi farin ciki da kashe musulmi, tattare da su ma ba su bar su ba. Yadda suke wulaƙanta Alƙur'ani, haka suke wulaƙanta Bible. To shi sa shi wancan ba Yahude sai wulaƙanta mabiya Yusuf ibn Dhinawas da suke karanta Linjila. To daga nan shine sai suka kama mutanen, suka tattara su guri ɗaya, suka je suka hura wuta, suka ce mutanen su shiga cikin wannan wuta. Mutum da kansa ya kai kansa cikin wuta, irin yadda aka yi ma Annabi Ibrahim alaihi salam. Kaga shi jefa shi aka yi a ciki, amma su kuma wayannan mutum da kafarsa shi ake so ya kai kansa da kansa cikin wuta. Wanda kuma zai bar addinin Annabi Isa, zai daina bin Yusuf ibn Nawas, to shi kuma ya dawo addinin Yahudanci, to sai ya sha rayuwarsa ba mai masa tsangwama. To a nan ne suka zauna a kujeru, sarkin ya zauna, manyan fadawa suka zauna, ana ganin yadda mutanen suke. To mai imani, idan imani ya kai imani, baya ja baya, baya nadama da duk abin da zai same shi. Tsoron wannan wuta bai hana su su je su shiga cikin wutar ba. An ce a kota mata ma da take da goyo, ta tinkari wutar, za ta shiga wutar. Kun san mace da ɗa, sai ta fara tunanin ɗanta na bayanta, idan ta shiga wuta da shi, ya ɗanta zai halaka. Hatta ɗan yi turus, sai ɗan ya ce ma'uwar, mu je ke sakamakon mu aljanna.
Daga nan sai sa kai kusan mafi yawancinsu gaba ɗayansu sun shiga cikin wannan wuta, suka mutu a ciki. Amma Allah subhanahu wata'ala bai bari sun ji zafin wutar ba. Sun mutu a cikin wutar, amma ba su sha azabar wutar ba. To shi ne Allah ke ba mu labari a nan, kutila ashabul ukhdud. Allah ya la'anci mutanen da suka hada wato rami, suka hada wuta, annari zatil waqud, suka hada wuta ganga-ganga domin su kona mutane. Idhum alaiha qu'ud, lokacin da suke da zaune a kewayen wutan nesa da ita, inda su ba za su ji zafin wutar ba, amma kuma su sa muminai su shiga cikin wutar. Allah ya ce hum alama yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Allah ya ce yana ganin su, duk abin da suke muminai din Allah yana ganin su. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ba su musu laifin komai ba, ba komai sa suka tsane su ba, sun tsane su ne saboda imaninsu, domin sun yi imani da Allah, Allah wanda yake mabuwayi, Allah wanda yake wato abin godewa. Shine laifinsu kawai. Laifinsu kawai shine domin sun ce illa an yaqulu rabbuna Allah, kawai saboda sun ce Allah shine ubangijinsu, shi sa aka musu wannan azaba. Wane ne ubangijin nasu? Alladhi lahu mulku samawati wal ard. Kar su manta fa, shi ubangijin nasu da suka imani da shi, shi yake da mulkin sama da ƙasa. Ma'anan ƙyale su kawai yayi. Kyale su yayi. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Kuma Allah na halarce a duk sanda ake musu. Ba wai Allah baya nan ba ne, a'a, akan idansa ake musu wannan aika aika. Su ma'ana su san cewa bashi suka ɗauka, ba wai an ƙyale su ba ne. Na'am.
إن الذين فتنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير.
Allah Maɗaukaki yake cewa sakamakon waɗanda suke cutar da muminai mazansu da matansu da na wannan zamani da ake ba da labari na Yusuf ibn Zinawas, da na zamanin da can ma gabaninsu, da na zamanin yanzu, da na koyaushe ma masu cutar da muminai, sun malam ya tubu, kuma har suka mutu ba su tuba ba. Domin shi Ubangiji mai karɓar tuba ne. Mutum ya kashe musulmi 100, ya zo kuma ya tuba ya musulunta, to wannan musuluncin da ya yi, to ya sa Allah zai iya gafarta mishi ɓarnar da ya yi wa musulunci a baya. Amma mutum ya mutu ya ci mutuncin musulmi, kuma ya mutu bai tuba ba, ya mutu bai musulunta ba, to wannan falahum azabu jahannam, wannan sakamakonsu shine azabar jahannama, walahum azabul hariq, kuma suna da azaba irin ta gobara.
Domin azabar wuta iri-iri ce, akwai ta gobara, akwai ta sa'ir, ga sunan kala-kala. Allah ka tsare mu. Innal ladhina amanu wa amilus salihati, amma su waɗanda suka yi imani suka ayyuka masu kyau, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Wanda suka yi imani aka ci mutuncinsu akan addini, suka yi haƙuri, suka yi addini na gaskiya, suka ayyuka masu kyau, suka yi ikhlasi, suka yi aiki na da'a ba aikin bid'a ba, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Su kuma sakamakonsu shiga gidajen aljanna ne wanda akwai ƙoramai da ke gudana a ƙarƙashinta. Allah ya ce zalikal fawzul kabir, wannan shine babban rabo. In ka je an ce mutum ya samu babban rabo, to shine a ce ya samu aljanna wanda zai shiga ciki tana da ƙoramai. Zalikal fawzul azim, wannan shine babban rabauta. Faman zuhziha anin nari wa urkhilal jannata faqad faz. Allah ce duk mutumin da aka kauda fiskarsa daga shiga wuta aka shigar da shi aljanna, lalle ya rabauta. Allah ka kauda fiskokinmu daga jabu daga wuta, ka shigar da mu aljanna, ka samu rabauta. Na'am.
إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد.
Allah madaukake ce inna batasha rabbika lashadid, kamun Allah mai tsanani ne. Allah ka tsare mu. Kamun Allah mai tsanani ne. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Allah shine yake kirkiran halitta ya fara ta ba tare da ya gani a gurin kowa ba, kuma shi yake sake dawowa da halittar bayan ta ƙare. Wa huwal ghafurul wadud, kuma Allah shine wato mai gafara, kuma shine mai bayyana soyayyarsa ga masoyan shi. Allah yana bayyana soyayyarsa ga masoyan shi, yakan jarrabi masoyansa da shiga cikin fitina na kafirai, su yi ta shan wahala har mutum ya dinga tunanin kaman Allah ɗin ba zai saurare shi ba. Ana ganin gashi muminai ne, bayin Allah ne, suna sallah, wani ya zo ya kashe su, suna sallah, wani zai samu su wuta. Muminai ana ta musu abubuwa iri-iri. To Allah ɗin yana gani, ba baya gani ba ne, yana so ne su samu cikakken ladansu. Su kuma masu yi su saki jiki suna yi, ran da Allah ya kama su zamanto ba su da wato mafaka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, farkon musulunci ana azabtar da musulman farko, ana cin mutuncinsu, ana duka, ana ɗaurewa, ana azabtarwa, a kwantar da mutum a yashi a zafin rana, sai ya ce ahlu Hubal, sai ce Allah, Allah. Allah na gani ana musu wannan. Mutane azaba ta musu yawa. Wata rana suka zo su samu Annabi sallallahu alaihi wasallama a ginin ɗakin Aba, suka ce matan nasu, Ya ma'aikin Allah, yaushe ne Allah zai taimake mu? Wahala ta kai wahala fa. Annabi su san ba ku da haƙuri ne, ba ku da haƙuri. Musulman da suka wuce, akan kama mutum a bankare shi, a ɗauko zarto a ɗora a tsakiyar kansa, ana dirzawa ana yankawa har sai ya je tsakanin ƙafafunsa guda biyu, zarton ya fita, wannan ɓangaren jikin ya faɗi nan, wannan ɓangaren jikin ya faɗi nan. Amma ko yanzu wace azaba aka muku? Duka da ɗauri da kwantarwa a yashi shi ne kuke raki? Ka ce to haƙuri za ku yi, Allah yana gani. Ran da Allah zai taimake ku, to za ku yi mamaki. Taimakon Allah ba gaggawa ba garaje. Idan Allah ya barka a cikin jarabawa, yana son ka samu lada ne mai yawa, samu lada mai yawa. Allah madaukake ce Dul Arshil Majid. Allah shine ma'abocin al'arshi mai girma, kuma shine fa'alun lima yuridu, shine mai aikata abin da ya ga dama. Allah subhanahu wataala shi kadai yake da wannan sifa na mai aikata abin da ya ga dama. Baya ga Allah ba wanda zai ce maka zai aikata abin da ya ga dama, zai aikata abin da aka bar shi da ya kawai ya samu iko a kai, amma ba abin da ya ga dama ba. Na'am.
هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Allah madaukake ce hal ataka hadithul junud, shin labarin wata rindina a baya ta kafurai, labarin ya zo maka? Fir'auna wa Thamud, labarin mutanen Fir'auna ya zo maka? Labarin Samudawa ya zo maka? Domin a baya idan ana magana akan manya-manyan kafurai, aka ce maka Samudu, aka ce maka Adawa, aka ce maka mutanen Annabi Salihu, aka ce maka Fir'auna, to an yi manya-manyan arna. Wasu arna na baya arna ne na nafila, waɗancan su ne alkafiru na haƙƙa ɗin kenan, wanda suka yi cin mutunci masu imani. Allah ce baka da labarin yadda aka yi da su ne, ina suke yanzu? Waɗannan ƙananan kafuran su ne za su gagara a ɗauki mataki a kansu. To dai ta haƙuri. Balil ladina kafaru fi takdhib, su kafirai abinda suka iya kawai shine su ƙaryata, a karanta Ƙur'ani su ce ƙarya ne, a ce kaza su ce ƙarya ne. Allah ya ce ƙyale su, wallahu min wara'ihim muhit. Allah na sane da su gaba ɗayansu, Allah na kewaye da su. Idan yana so ya kama su, a duk sanda yake so ya kama su zai kama su. Kai dai ka yi haƙuri, ka ci gaba da wa'azi, kana karantar da mutane abin da Allah ya ce. Bal huwa Qur'anu majid, littafin da ke hannunka alƙur'ani ne mai girma. Fadhakir bil qur'ani man yakhafu wa'id.
Kai dai ka ci gaba da karantar da Alkur'ani, wanda Allah sa zai fahimci faɗaka yana da rabo zai karɓa ya faɗaka. Shi wannan ƙur'anin da aka kawo maka fi lauhin mahfuz, yana cikin lauhul mahfuz, wato littafin Allah, record na Allah na sama gaba ɗaya da ke ɗauke da tarihin duniya gaba ɗaya tun daga farko har zuwa ƙarshen duniya, yake ɗauke da lissafin halittun Allah gaba ɗaya. Ya shi wannan da kake ganinsa a lissafe yake, Alaramma, ya shi wannan ko ya shi ƙwaya kaza ne a duniya, Allah ya san shi. Duwatsu adadi kaza ne a duniya, shi Allah yana da rekod ɗin. Yace da ɗanye da busasshe duk yana da rekod ɗinsu. Yanzu ganyen bishiya ƙwaya ɗaya in ya faɗo daga bishiya a yau, to ya fita daga wancan list na ganye da ke sama, ya faɗa cikin list na ganyen da ya faɗi a ƙasa. Wa yake da irin wannan ba Allah ba? Wanda ka komi a lissafe yake. Abincin da ake ci na mutane, dabbobi, ƙwari, na sarari da na ɓoye, duk a rubuce yake. Babu wani abu da zai canja daga abin da Allah ya rubuta. Ana tafiya a kai ne kawai, kawai tafiya ake a kai na arziki da na rayuwa. Mutanen da suke garaje suna ganin arzikinsu su ba za su samu ba sai sun cutar da wani, sun yi ma wani asiri, arzikinsa ya lalace bai shigo hannunsa ba. Suna ganin sai sun yi haka sannan su su ji daɗi. Akwai masu irin wannan, su shiga bokaye su lalata ma wani arzikinsa, kar ya mori arzikin da Allah ya rubuta mishi. Gara arzikin ya lalace yanda ba su da shi, shi ma ya zama bayi da shi. Akwai lalacewa irin wannan. Akwai masu kuma haɗa baki da shaidanu su saci arzikin wani su ƙara ma wani. Mutum yana rayuwa akan arzikin sata. Yadda ka san ɓarawo zai je fasa kanti ya yi sata, ya ɗebo dukiya da ba tasa ba, ya zo yana ci yana sha. Akwai masu yin haka ta hanyar bauta ma shaidanu, su bauta ma shaidanu, shaidanu kuma su donkofe arzikin wani, su tattaro shi su kawo masa. Yana gumi yana rufewa, yana budawa, yana jin daɗi, shi ya hau kan arzikin wani. Akwai ranar ƙin dillanci. Inda kai mumini ne, ka bar arzikinka ya zo gare ka gwargwadon abin da Allah rubuta maka. Ka bar na wani ma ya je a gare shi gwargwadon abin da Allah rubuta mishi. Na ukunsu shine masu kasa riƙe amana, kamar aikin gwamnati. Ga arziki na ƙasa a lissafe yake a gurin Allah, mutanen ƙasan a lissafe suke a gurin Allah, ku kuma ku ne jami'an gwamnati masu sarrafa wannan arzikin, ga naku ga nasu, da sai ku yi son kai. Bayan kun ɗebi naku kuma sai ku ɗebi na mutane ku ƙara a kan naku, su kuma ku bar su nasu arzikin bai zo musu ba. Suna fama da yunwa, suna fama da talauci, tattare da Allah ya rubuta musu arziki, naku ne gaba ɗaya, amma su An hana su, an kalmashi. Waɗannan hanyoyi guda uku su ne abin da mutane suke yi. Ko mutum ya lalata ma wani arzikinsa ta hanyar shaidanu, ya gan shi dai bai more ma arzikin da Allah ya bashi ba sai ranar lahira. Ko kuma ya je haɗa kai da shaidanu yana bauta musu, su ɗebi arzikin wani suna bashi, shi kuma yana fantamawa, wancan kuma yana wahala sai ranar lahira. Ko wanda ake ba su su raba ma mutane na kason arzikin ƙasa, su hana mutane su tara ma kansu, suna fantamawa, mutane suna shan wahala, su ma sai ranar lahira. Da muna fatan Allah tsare mu da shiga cikin arzikin wani. Allah ya ba mu ikon dogaro da arzikin da Allah ya rubuta mana. Allah kar ka jarrabe mu da kutsawa cikin arzikin wani da zai zame mana bashi ranar lahira mu biya da ayyukanmu na lada. Allah ka tsare mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.